Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Malamai magada annabawa. In ku al'umma ta shiga cikin wani mawuyacin hali ko kuma ta gurɓace ta lalace, to a tuntuɓi ɓangarori biyu, su ne magabata da kuma ku malamai warasatul anbiya'i. A matsayinku na uwayen al'umma, ku gaya ma Bazoum da shi da iyalin shi gaskiya irin ta fi sabilillahi. Abin da ya aikata cikin ƙasar mu ta Nijar zalunci ne tantagaryar shi. Zalunci haramun ne, kasancewar Allah da ya halicce mu da kanshi da kanshi ya haramta mu kanshi zalunci. Bazoum, ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, ka nemi gyara da kai da wanda ka zalunta, al'amurra su daidaita su komo salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda duka mawada baya hana ka tashi da tsawonka.
Tofa turkashi. Masu sauraro, wannan wani takaitaccen bidiyo ne dai muka ci karo da shi, muka ga ya kamata mu wallafawa al'umma cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, duba ga irin cin zarafi da kuma cusgunawa gwamnatin CNSP da mai dalilin ke yi, amma sai gashi a yau ya kware ma Bazoum baya, inda ya ce ya fito ya nemi afuwar al'ummar ƙasa, sannan ya nemi yafiya bisa irin yadda ya zalunci al'umma tantagayyar zalunci kamar yadda mai dalilin ya bayyana, kuma zalunci haramun ne a cewarsa. Bazoum ya kamata ya fito ya ce wa 'yan ƙasa tabbas yana neman yafiya a gare su domin ya nemi gyara shi da waɗanda suka zai zalunta, a cewar mai dalili, domin al'amura su daidaita, inda ya ce dukawa da baya hana ka tashi da tsohonka. Don haka wannan shawara ce dai daga mai dalili zuwa ga Muhammad Bazoum, kamar yadda dai abin ya bamu mamaki. Masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da wani zazzafan tsokaci da saƙo zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malaman Najeriya, Sheikh Bala Lau daga ƙungiyar Izala, wanda ya tuhumi gwamnatin Nijar akan zargin da gwamnatin Najeriya ke wa gwamnatin Nijar ɗin, sannan ya aika saƙo zuwa ga malaman Nijar da kuma gwamnati, kamar yadda za ku ji bakinsa, kamar yadda ya bayyana a yanzu haka. Fatanmu da har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki da agaji, ya kuma ba mu cikakken lafiya da kuma cikakken 'yanci domin ci gaba da numfasawa a doron ƙasa ba tare da matsaltsalu sun bi sun dabaibaye mu ba. Masu sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Wanga sako ne daga gare ni zuwa da Sheikh Bala Lau da zuwa da shugaban ƙasarmu mai albarka da zuwa da malaman ƙasarmu. Mu saurara mu ji abin da Sheikh Bala Lau zai cewa, sai mu yi taliki a kai.
A buɗe ƙofar cin mutuncin shugaban ƙasa, sannan kuma su shugabanni na ƙasar Nijar suna kallon haka su yi shiru. Idan suka yi haka ba su yi daidai ba, ya kamata su hana al'ummarsu kar a kai ga haka. Idan har suna tattaunawa ko suna da wani zargi, to zargin ya zamanto tsakanin shugabannin ƙasar Nijar da na Najeriya, a nan yadda za a sulhunta. In har talakawa suka kai ga haka, to ya idan talakawan Najeriya su kuma za su fito su ma su irin wannan bore, su ma su dinga la'antar shugaban ƙasar Nijar, domin kowace ƙasa tana da yadda take kishin ƙasanta, take ƙaunar ƙasanta, take ƙaunar al'amuranta.
To kun dai ji abin da Sheikh Bala Lau ya faɗi. To saƙon da za mu tura mishi shine tambaya ce za mu yi mishi kenan: duk abubuwan da muka nake gayi suna nan ke ga gani ashe, amma kaga da rashin adalci, Sheikh Bala Lau, kuka kame baki kuka yi shiru. Kuma da ka tashi zaka bayanai, ka tashi kai magana, baka kwatanta adalci ko ɗaya ba cikin bayananka. Bayanai ne waɗanda kai na son rai, kai na son zuciya, a matsayinka na babba, a matsayinka kuma na malami. Koma wanga ke nuna ce muna wallahi wa'yansu 'yan Najeriya malamai na wata ƙungiya da ke hitowa suna ce muku ku kuna yi ne dan kuɗi, wallahi ku 'yan siyasa ne, wallahi ku 'yan ta'adda ne. Yanzu mun ka fara gaskantawa, yanzu mun ka gaskanta maganganunsu, dan saboda maganganun da kai a nan matsayinka na babba, a matsayinka wanda aka ganin kima shi matsayin malami, baka kwatanta adalci ko ɗai ba. Duk abubuwan da muka na tsakaninmu da 'yan Najeriya kuna gani ashe. To tambayar da zamu yi tsakaninmu da Najeriya, rigima ga da muka nanke gai, mu ne muka fara mu 'yan Nijar, Ko ku ne ko 'yan Najeriya ne suka fara? Tambaya ta farko kenan. Sannan mu yi magana kan rashin adalcin da kai cikin maganganunka. Duk maganganun da kai, ka ɗauki rashin gaskiya ka ba 'yan Nijar, ka ɗauki gaskiya ka ba kanku 'yan Najeriya. Ko 'yan Najeriya ce nan. Wallahi abin da za mu ce muku, ire-iren su Sheikh Bala Lau duk bai kamata a ce suna raye ba, don suna cutar al'umma, suna zaluntar al'umma, sannan kuma suna kada darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba su isa ba, suna cin amana kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wakilta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da wani lokaci mutum ne adali, mutum ne mai kwatanta adalci. To ka wakilci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma baka kwatanta adalci ba, baka kwatanta adalci ba a cikin kalamanka tsakanin Niger da Najeriya. Sannan sako zuwa ga malamanmu masu albarka, magada annabawa, malamanmu masu gaskiya, waɗanda suka ba mu tarbiyya ta gari, sako zuwa gare ku, don Allah, don Allah, dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Bala Lau cikin maganganun shi da ya na cin mutuncin shugaban ƙasarmu da 'yan ƙasarmu ga baki ɗayanmu, ya ce za su haɗin gwiwa su zaka wai su ƙara magana na sulhu tsakaninmu da wai da Najeriya, wai abin da yara gayi, yaran Nijar gayi, wai shugaban nan Nijar su ja ma yaran su kunnuwa, dan saboda su ma yaran su na Najeriya kasu tashi. Duk abubuwan da 'yan Najeriya suka fara yin shi, su suka fara yin shi, duk abubuwan da Najeriya gayi. Amma ka gani dan rashin adalcin shi na ɗan Najeriya, matsayin shi na ɗan Najeriya, halayensu, ya ɗauki rashin gaskiya ya bamu, ya ɗauki gaskiya ya ba kansu. To shine muke kira gare ku, don Allah malamai, dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan karantarwar da kuka yi, dan takawar da a gare ku malamanmu na Nijar da muka sani, don kwatanta adalci da kuka yi. Don Allah ku yi ƙoƙari wannan haɗin kai da kun kai na yarjejeniya, kuna iya ku taimaka ma addini ci gaba. Ku ne ma kun ka ɗaukaka su, ko kun ka ba su daraja, ko kun ka ɗaukaka darajar su, ku ne ma ke taimaka musu. To me ke hana ku tsaya tsakanin ku, ku malaman Nijar, ku tsaya ku yi haɗin kanku, su kuma su tsaya can Najeriya su yi haɗin kansu? Ya ce suna zakwawa akan magana wai a jami'an Nijar ku ne. To mu ba mu buƙata su zaka Nijar. Muna buƙatar daga wanga lokaci a dinga yanke mawaƙansu, su malaman su bar zango, su dinga zakkuwa muna cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba mu so, ba mu so haka nan, tunda dai mu yanzu kima su dai ta fara zube a idon mu. Kima su wallahi ta fara zube a idon mu. Waɗanda muka ɗaga ma ƙafa saboda suwa muke ɗaga musu ƙafa, su Shak Dr. Idris Abdulaziz na Dutsen Tanshi, Allah ka ƙara mishi lafiya, dai ya sa abin da yake yi. Su Bella Yawo duk sun san abubuwan da suka nake gai, sun yi shiru cikin waɗannan maganganu don saboda sun san 'yan Najeriya ba su da gaskiya. Sannan sako zuwa ga shugaban ƙasarmu ko shugaban mu gabaki ɗayan su na CNSP, cikin girmamawa, don Allah wannan ɗabi'a ta tausayawa ko da wani lokaci, don Allah ku daina ta wannan mentality. Muna roƙonku a matsayin mu na 'ya'yanku, a matsayin mu na 'yan ƙasa talakawa, tun bata kai lokacin da wallahi ko kun ce ku tare mu dangane da 'yan Najeriya, wallahi ba mu taruwa ba. Muna roƙonku, mun mai da kanmu ƙasa a matsayinmu na 'ya'yanku 'yan ƙasa talakawa, don Allah masu kishin ƙasarsu, masu gwagwarmaya kan ƙasarsu, muna kira gare ku, wannan azaka mawaƙi matsiyaci wanda Allah ɗebe matunan duniya kai tsaye shi ta shiga shugaban ƙasa kai shi assembly, ku daina muna wannan. Ba mu so mu 'yan Nijar, mun ce ba mu so daga yau, ba mu son wannan abu. Kuma duk wanda bata yi ma daɗi ba kuma ya ci buwar uban shi. Duk waɗannan maganganun ga dani, duk wanda ga gani kamar wai tsakanin mu da Najeriya, wai a abubuwan da nika hudi wai bai kamata a hudi haka nan, to ya ci buwar uban shi. Kuma cikin girmama, ba da shugaban nan na nike ba wanga zagi da ni, waɗansu daga cikin mu jakkai musakai su ne ni tura ma wannan sako na zagi, ko da ba hali na bane, abin yana da zahi ne dangane da maganganun da Sheikh Bala Lau yayi a matsayin shi na malami, a matsayin shi wanda aka gani da daraja. To muna kira gare ku shugaban nan mu, don Allah, don Annabi, wannan mentality ku yadda ta ganin tausayi ko da wani lokaci. Tausayi akwai inda aka ganin wannan tausayi, akwai lokacin da aka yi ganin tausayi. Shugaban nan mu, ku yadda wannan tausayi, duk wani maciyaci ya taso sai shi zaka shiga ne, ku daina wannan. Masu tsaya ma maciyatan nan ma suna zakkuwa suna ganin shugaban nan mu, a ɗauki mataki a kansu.
To wannan kenan masu sauraro, saƙon ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar kenan a fasace, wanda dai al'amarin bai masa daɗi ba, abin takaicin kuma har da zagi, wanda bai kamata ɗan adam yana irin wannan zagi ba.
Masu ka gyara irin wannan al'amura domin a gudu tare a tsira tare. Zazzafan tsokaci da kuma kira duk ba laifi ba ne mutum in yayi akan gaskiyarsa. Masu sauraro, wannan tsokaci ne dai na wani bawan Allah zuwa ga shehin malami Sheikh Balalau da ke Najeriya, bisa wasu maganganu dai akan gwamnatin Nijar ɗin, bayan da gwamnati take zargin gwamnatin Najeriya da kuma cece kuce da yake kan barkewa tsakanin al'ummar Nijar ɗin da Najeriya, wanda shehin malamin ya bawa al'ummar Nijar laifi kamar yadda shi dai ya bayyana kuma ya fahimci wannan zance da ya ɗora muku na shehin malamin kamar yadda kuka ji. Haka zalika, tun da fari kun ga wani saƙo dai da shi ma dai muka ci karo da shi na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar tarayya masu goyon bayan demokuraɗiyya, wato Mai Dalili, inda ya tuhumi Bazoum ya kuma kira gare shi da ya fito ya bawa 'yan ƙasa haƙuri bisa irin gawurtaccen zaluncin da yawa al'umma, da ya fito ya ba da haƙuri komai ya daidaita, domin ya ce dukawa da baya hana ka tashi da tsonka kamar yadda ya bayyana. Ala ayi halin dai, mu ma dai mun yi mamakin cin karo da wannan bidiyo na Mai Dalili. Ba mu san me yake nufi ba, ba mu sani ba ko za a wayi gari ya dawo bayan wannan gwamnati ta CNSP, bisa irin yadda ta ƙare masa a yanzu haka baya samun 'yan canjin da yake samu a baya. Amma dai al'amura muna fatan su daidaita, kowa dai mai adawa da wannan gwamnati ya dawo ya gane cewar wannan gwamnati ta CNSP gwamnati ce mai albarka da ta zo da daidai. Haka zalika akasin daidan a iya mata gyara, domin ita gwamnati dole za ta yi kuskure a wani gurin, amma kuma za ta yi daidai a gurare da dama. To don haka, don ka tuhumi gwamnati ko kuma ka yi wa gwamnati gyara, hakan ba zai zamto illa ba. Amma dai nuna cewar ba su daidai ba gaba ɗaya da kuma tuhumar su akan juyin mulki, wannan al'amari ne na ba daidai ba wanda Mai Dalilin yake yi a baya. Amma yanzu mu ne masa fatan shari'a. Allah ka shirye mu baki ɗaya, ka zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Don nan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar TV.